Wala ku ci in gaya muku, wallahi babu basira a cikin wannan sabgar ta fitar da voice note. Kutuma bura. Wai ni dan Allah dan Annabi, wai mai hukumar Hizba take fi da bayan Allah ta ja baki ta yi shiru tunda aka fito aka fara fitar da wannan abubuwan update ɗin. Wallahi har yanzu ni ban ji an ce ana neman wani ko ana tsawatarwa da wani ba. Malamai ma sun ƙi su fito. Ni ban ga wani malami da ya tsaya akan mambari ya magana akan wata tsinanniya ko wani tsinanne ba. Yanzu kuma kun gama fitar da farjinan ku, yanzu kuma an zo an fara fitar da muryoyi. Kuma shi kenan yanzu muryoyi kuma yanzu za a zo a fitar, akwai yaƙi. In na fara bidiyo akan abubuwan nan, wallahi ba za a dakata ba, saboda ni ma ina da voice note iri iri. Na shiga uku, na lalace. Kuma haka zamanin ya zo, kawai duk wanda ya fitar da naka, ka fitar da nasa. Yawwa, voice note dai kam akwai shi, ko ni ina da shi wallahi, ko ni haka saka min nawa guduwa zan yi in bar garin nan. Amma duk wanda ya saki nawa akwai nasa. Dama ni na ce muku abokin iskanci na, ni ina da fatina ɗin iskanci na, ba ni kaɗai nake yi ba. Duk wanda ya fito ya ce zai ce min ƙala, ko mace ko namiji, na rantse da girman Allah da ya halicce ni, in ya kai dala da goron dutse ina yana da shi. Dan haka wallahi jama'a, ku ci gaba da adana voice note, a tafi aje a yi rahazal a irin ta joka, aje a ta dubawa. In aka duba aka ji, sai ka ji wanne ya kamata ka tace, wanne za ka adana, tunda sabga ce ta sakin voice note. Tunda kun nemi tsiraicin mu kun rasa, shine kuma yanzu ku dawo ta kan sabga sakin voice note, wai ana soyayya. Na shiga uku ni. Wanda wai duniya wai da mai tasin kun ga duk sai da malaman suka ga mai mana wa'azin da abubuwan da aka yi baris da su, karuwai suka bar gari, duk rayuwa ta kare musu, da masu buɗe Facebook da wanda su samu dala, da masu saka account number in ana live, da masu cewa tura musu gift. Oh, gaskiya ne rayuwa bata muku karce ba wallahi Allah. To wannan fa shine ake cewa in ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba. Ba yanda malaman nan ba su yi da ku ba akan ku nutsi. Yanzu hukumar Hizba, izina ma ta ishe mu akan hukumar Hizba, ta yi gum da baki tunda wannan ibtila'i da yake faruwa. Bata fito ta jajanta ba, bata fito ta tsawatar ba, ta man mu ta yi ho da halayen mu da malaman da Hizban da kowa. Wannan sabga ta voice note ba lafiya ba. Yawwa, Allah ya kyauta.
Ciwon kai na nawa na nawa? Idan ba na ɗauka jini na ya hau ba, Allah ya tsine mu. Sai ka ce mahaukaciya. Yau haka na je pharmacy, na ce su gwada min BP ɗina don Allah. Sun tambaya me ke damuna, na ce ni ba ban sani ba. So yake kin ga an kwantar na a gadon asibiti ne, gadan gadan mutuwar zan yi da gaske? Eh, sai kin ga an kwantar ni kan gadon asibiti gadan gadan, ko kuma sai kin ji an ce Allah ya wa Maryam rasuwa. Shikenan, na daina kuka, na daina kuka masoyiyata, duniyata, na daina kuka, na daina kuka rayuwata. Amma don Allah da Annabi, ina so yanzu ki furta min cewa za ki ci gaba da rayuwa da ni, don Allah da Annabi. Wannan shine kadai magani na yanzu, shine kadai magani na. Wallahi tallahi shine kadai magani na. Ina so yanzu ki furta ki ce za ki ci gaba da rayuwa da ni. Ki furta ki ce kina so na, don Allah da Annabi, don Allah da Annabi. Amma me yasa yi kaman haka? Sai ki ko zan tsaya a gaban ki, ki ɗau wuƙa ki ce min idan ban daina cewa ina son ki ba za ki kashe ni. Wallahi tallahi ki sai dai ki kashe ni, wallahi sai dai ki kashe ni. Kwana na jiya ina kuka, ido na har kumbura yayi. Wallahi da safe ban iya buɗe ido na tsabar. Haba dan Allah, eh, in ba ki gaskata soyayya ta ba akan ki ba, soyayyar ba za ki gaskata? Eh, soyayyar ba za ki gaskata? Ni kaɗai yau kamar mahaukaciya hakan ke rayuwa cikin mutane. Kowa ya gani sai ya ce ina cikin damuwa. Eh, kowa ya gani sai ya ce ina cikin damuwa. Eh, Queen na kira musamman ta zo muka zauna da ita. In ce mata kin ji abin da yake da.
Wani recording voice ne yake fitowa waɗanda mutane suke tunanin Maryam A. Sadiq ce. To amma ya kamata mutane kafin a yanke hukunci a tsaya tukunna a natsu, a tabbatar da cewar A ɗin ita ce ko ba ita bace ba, saboda mutane sun jiyo tana meke tana cewa har kuka take yi akan masoyiyarta. Zan sa muku recording ɗin dan ku ji, ku tabbatar shin Maryam A. Sadiq ɗin ce ko.
Ko ba ita bace ba, kafin a yanke hukunci ya kamata a tsaya a tabbatar da cewar shin gaskiya ne abun koko ba gaskiya bane ba. Rikodin din ana ji kamar tana kalaman soyayya ne da yar uwarta mace, waɗanda mutane suke cewa to ko ta shiga kamfanin dan malela ne. To ko ma dai menene, ya kamata mu dinga yi wa ƴan uwanmu uzuri, ba lokaci ɗaya za mu dinga yanke musu hukunci ba har sai mun tabbatar da abin da cewar ba daidai bane ba. Idan kuma har Allah ya sa ɗin ita ce, muna roƙon Ubangiji Allah ya shirye ta da ita da ƴan uwanta, dukkanin masu yin wannan harka ta ɗan malele. Idan kuma ba ita bace ba, ya kamata an ɗauki alhakinta, saboda ni dama ban tabbatar bace ba, amma ga rikodin ɗin zan sa muku ku ji sai mu alƙalanci ni da ku.
Amma me yasa yi kaman haka? Ki ko zan tsaya a gaban ki, ki ɗau wuƙa ki ce min idan ban daina cewa ina son ki ba za ki kashe ni. Wallahi tallahi ki sai dai ki kashe ni. Wallahi sai dai ki kashe ni.
To Allah ya kiyaye. Allah Ubangiji ya shirye mu baki ɗaya.
Kuna ta share mun voice note na Pinky, kuna ta share mun voice note da aka ma Pinky na soyayya, kuna ta share voice note da ake min na Pinky na soyayya. Me kuke so in ce? Me kuke so in faɗa a kai? Me zan ce musu? Alhaji kun ce Maryam ne ta yi voice ɗin, Maryam mawaki ne ita da ta yi a cikin voice ɗin. Take wallahi tallahi mutuwa zan yi, na je an gwada awan jini na kaza kaza duk to na ji, amma yanzu me zan ce? In zo in yi magana yanzu in ce muku abin da suke bai dace ba, yan iska ne kaza kaza, ku ce min hasada nake musu. Wanda suke abin kirki a cikin su na yabe su, ku ce maula nake musu. Ni dan hasada ne ta can gefen ina kushe karuwai, na zazzana karuwai, na cikutuman uban karuwai, ni dan hasada ne. In karuwai suka yi iskancin su kuma na tabbatar da cewa iskancin suka yi kuma asirin su ya tona a gefe na, hasada nake musu saboda ban kai wurin ba. Idan na yaba wata, na yaba masu aikin kirki a cikin su, maula nake musu. Ni dan hasada ne a nan gefen, ni dan maula. To ba abin da zan ce, ku je can ku kare kalau, tunda kun fi so su zama yan iska, to je ci gaba da soyayya, su ci gaba da duk abin da za su yi. Ni me zan ce? To kuna sai share mu ake ta yi, sai share mu ake ta yi, kuna share mu, in ce mata me? Eh, in haraba soyayyan ko in ce ta daina son ita Pinkin, su ci gaba da soyayyan su. In ma me suke yi, in ma tsotsotse suke, in ma lashe-lashe suke yi, can ta matse musu a matse matsan wannan ɗinsu. Yanzu yau da ce zan zo in magana a kanta kaza, gobe a zo a ganta ta dan wai ta fara walwala, ta dan je wani wuri, ta dan yi gaba, an dan keta hazo kaza kaza, za a fara da in aka kawo da na gaba yayi gaba, na gaba yayi gaba, na gaba yayi gaba. Ba yanzu fa kowa fa haram din ma haram din ma mutane gaban ido rufe suke neman sa, sun dage sai an bi hanyar haram. Idan mutum ya wani abu ce na gaba ya gaba, na gaba ya gaba. Har yanzu in ga muku Allah ya kafa, annabi ya kafu. Allah bai yarda da cin haram ba, bai yarda da aikin haramci ba, bai yarda da aikin asha ba. Nan wurin ana magana a taimaka ma mutane, ba a ganin ku a hanyar wurin taimako, sai dai aka san comment na zage-zage, ta nan ake ganin ku, ta inda kuka gwanance kenan, ta bauta ma mutane, ta yabon mutane. To shirka dai haramun ne, wallahi tallahi shirka haramun ne. Ku bar gani a rigar nan yayi da tijiya, kun san an yi girki da shi, yau ma kitchen din zan shiga yanzu nan, zan shiga duty post. Dan girma Allah dan annabi ku ƙyale ni in dafa abinci ma 'ya'yan nan, 'ya'yan mutane yanzu nan muna da aiki a gaban mu. Dan Allah ku je ku kare kalau da voice note din da kuke ta ji can ta matse muku.
Maryam Sadiq da Pinky ko mai sunanta ne bai riƙe sunanta ba. Na ji duk abin da yake faruwa, kuma tausina ɗaya ne game da Maryam, saboda ni ba taɓa tana cacar baki da wani a social media ba ko faɗace faɗace. Misali ko dai wasu sun gani, ni dai ban gani ba, in tabbatar ba. Abin yana ta shafa mutane wanda suke shuru shuru, duk da cewar ma wannan ma haka ma ba a tabbatar cewar ita ce ko ba ta, tunda ba ta fito ta yi magana ba. Wannan ma muna jira za mu samu lokaci mu ga yadda za a warware wannan zancen. Kun sani na saba shiga in fita yanda zan yi kan ka zalunci wani a warware zance, ni ba daga nan ba. Yau shawara ta ita ce ɗaya ce gare mu gaba ɗaya, da mutanen mu da suka cikin ƙungiya da wanda ba su ciki ma gaba ɗaya, wanda ake ta haɗu masu kallon mu da kowa sa mai bakin kesa da Haruna, Dadi Lola da sauran mutane da duka da ni da duka masu kallon mu da kowa da kowa. Da sakamakon abin da ya fara shafi mutanen da shuru shuru, abin da bai shafe su ba, wanda ba ruwansu da wani faɗace faɗace a social media, ya kace su kallo ko wannan su ba ruwansu, ya ce waƙoƙi suke ko wani abu kawai, wani dan hawa ƙasa shine fita. Tunda abun ya fara yin yawa ya wuce yadda muke tsammani, ya kamata mu dakata ɗan sati 2, mu dakata na ɗan sati 2 ko kuma wata ɗaya. Idan abubuwa suka ɗan yi sanyi suka lafa, sai mu dawo mu ci gaba mu inda aka ɗora, sai mu ci gaba. Ni ban ci a daina, amma dai mu ɗan dakata na ɗan sati 2 ko wannan masu rawa masu wannan duk halin mu ne wannan yake ta abubuwa suna ta fitowa. Kun gane, mu ɗan dakata, mu ɗan yi haƙuri na sati 2, wata ɗaya haka, sai a dawo a ci a ɗora inda aka tsaya. Tun Da abubuwa sun ne bankat a ciki ya wuce yadda, duk da cewar mun roƙa mu ga abubuwa da labarai, amma mun ga abun fa yana neman ya wuce yadda muke tsammani. Kun gane, abubuwa sun yi yawa jama'a, da wani zamu ji da abubuwa na tsaraici da yake ta fita ko kuma da wanne. Kuma yau ka kumanta da Allah, ina ta neman ita wannan account ɗinta, na duba ni ba sai ina zan same shi. Ita wannan yarinya ɗaya Pinky ko mai sun min ga tun jiya nake ta duba, na ga na mara mai dai na shiga na duba na shiru ba labari. Mun ita wancan ku da Allah ku duba mini da Allah duk wanda ya gani.